Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Da safe Fahad ya fita ofis, yana zuwa ko zaunawa bai yi ba manaja ya kira shi ya fita. Ya je ofis ɗinsa ya zauna. Manaja ya ƙure shi da ido sannan ya ce, "Me dalilinka na ƙin yi wa kamfani aiki? Mun yi losing contract da dama, ka san ko nawa ka sa kamfani ya yi asara?" Fahad da yake har yanzu sama-sama ya ce, "I don't know, sannan kuma ban damu ba. Na san the rules na kamfani." Manaja ya ce, "You are not serious. Nawa gare ka da kake ganin biyan kuɗin is not a problem? Kuɗin sun kai $50 million." Fahad surutun manaja ya fara isar shi. Ya ce, "I will pay all your money back." Ya tashi ya fita, manaja ya bi ƙofar da kallo, yana jin matsanancin ɓacin rai. Fahad ya rubuta musu cek ya ba su, ya fita abin shi. Ba wai kuɗin is not much ba, suna da yawa, to ba yanda ya iya, dole ya biya. Tun da duku-duku Daddy ya koma gidan Baba Babba ya ƙara ba shi haƙuri amma bai ji ba. Sai ma roƙon shi da ya yi kar ya sake dawowa. Da maraice Alhaji Rabi'u ya je wurin Baba Babba shi ma ya roƙe shi, Baba Babba ya ba shi haƙuri ya tafi. Duk da Alhaji ya roƙi Daddy amma washegari sai da ya koma. Baba Babba sai ya ji nauyin shi tun da zuwan shi na uku kenan. Baba Babba ya kalli Daddy ya ce ko a lahira wani na cin darajar wani. Domin Allah yakan kankare zunuban bawa in yaran shi na mishi addu'a ya ƙara masa matsayi a aljanna. Ana sanya iyaye waɗanda suka haifi mahaddatan Alƙur'ani a inuwa albarkacin yaransu. Wasu daga cikin yara ƙananu za su ceci iyayensu a ranar ƙiyama. Fahad ya ci albarkacinku, na haƙura za ta koma. Amma da sharaɗi sai ya zo nan tare da waliyan shi da suka nema mishi aure, a gabansu ya yi alƙawarin ba zai ƙara dukanta ba, kuma ba zai hana ta zumunci ba. In kuma ya yi ɗaya daga ciki to za mu kai shi kotu ya ba ta sakinta. Daddy ya ce insha Allahu zai kiyaye kuma za mu zo ɗin. Na gode da ka min alfarma. Baba Babba ya ce sai kun zo, ya juya ya shiga gida. Tun a kan hanya ya kira Fahad ya ce ya same shi gida. Ba ɓata lokaci ya tafi, a can Daddy ya same shi. Daddy ya faɗa wa Fahad yadda suka yi, zufa ta yi ta karyo mishi. Don bai san ko me zai faru nan gaba ba. Yana dai roƙon Allah ya rage mishi kishi amma da saura. Ba yanda ya iya ya ce ya amince da hakan. Daddy ya ce to in ma ka ƙara dai ni babu ruwana ciki. Ka tashi ka tafi, sai zuwa gobe da safe sai ka same mu a can da ƙarfe 9 na safe. Fahad ya yi godiya ya tashi ya fita. Washegari da Daddy da Alhaji Rabi'u da ƙanin shi da Fahad a sitting rooms na Baba Babba. Suka ɗan yi gaishe-gaishe da jajen abin da ya faru. Sannan Baba Babba ya faɗa wa Fahad sharaɗinsu, Fahad ya ce ya amince a gabansu. Baba Babba ya ce ga waliyanka nan duk sun ji yanda muka yi, idan har hakan ta faru kar ka yi tunanin za ta dawo gare ka. Yanzu zan yi magana da Alhaji sai ka je ka ɗauki matarka ku koma gida. Fahad ya ce na gode, zan kiyaye. Suka rufe tare da addu'a suka tashi. Yana shiga mota ya kira Fasilat ya ba ta good news, ta yi ta murna tana tsalle. Shi kam sai aikin murmushi yake kamar yana ganin ta. Ta waya Baba Babba ya kira Abba ya faɗa mishi yadda suka yi. Abba ya yi godiya sosai ya ce za su yi magana da Ummi su fidda ranar komawarta. Baba Babba ya ce i, amma kar ya wuce kwana 2 don na tausaya wa halin da na gan shi kuma da alamu ya saduda. Abba ya ce to, ya kashe kiran ya nufi gida, yana zuwa ya faɗa wa Ummi yadda aka yi. Ummi ta ce nan da kwana 2 kuma? A dai bari ta ƙara ko kwana 10 ne in shirya ta, kar ta koma haka nan lami. Abba ya yi dariya ya ce ku dai yi shirinku cikin sati ɗaya don kwana 10 sun yi yawa. Ummi ta ce to Allah ya ba mu iko. Fahad na komawa gida Aisha ta buɗe mai gida, ya ɗauke ta ya rungume yana juya ta. Aisha sai ta ji abin bambara kwai, yaushe rabo. Ya shiga da ita ya ajiye ta kan cushion, ya ɗauki Amira ita ma ya jujjuya ta. Ya ce my daughter. Ta girgiza kai tana fiddo ido don ya kwana 2 bai mata wasa ba. Yana ta murna ya ce antinki za ta dawo kwanan nan. Amira ta washe baki ta ce da gaske? Ya ce da gaske. Tana murmushi ta juya ido ta ce I cannot wait to see. Ba zan iya jira ba gaskiya.
Aisha na tsaye ranta cunkushe, wai fa kishiyarta ce za ta dawo, mijinta da ɗiyarta ke ta murna haka. Hawaye suka cika mata ido, ta samu ta shanye su ba tare da sun fito ba. Fahad ya ja kuncin Amira ya ajiye ta ya ce ki je ɗaki ki yi wasa. Ta ruga da gudu ta ɗaga hannu tana ye. Fahad ya yi dariya ya koma wurin Aisha ya matsa gab da ita ya riƙo hannuwanta. Ta ƙi ta kalle shi, yana kallon fuskarta. Ya ce kar ki damu my heartbeat. Kin gama damuwa daga yanzu. I'm sorry akan ki yi haƙuri akan duk abubuwan da suka wuce. Zan ci gaba da baki kulawa. I love you. Aisha sam kalaman shi ba su yi mata daɗi ba. Ya jawo ta ya rungume ta for minutes sannan ya ja ta toilet suna wanka. Har wasanni ya ja ta wanda bata san lokacin da ta biye mishi ba. Suka yi ta wasa cikin ruwa suna ta dariya. Daga nan wasan ya sauya suka dawo bedroom suka fara abin da ya kamata. Abba ya kira Baba Babba ya faɗa mishi yadda suka yi da Ummi. Ya ce hakan ma na da kyau, a kimtsa ta sosai sannan. Sam Omer bai ji daɗin abin ba amma yaya zai yi? Fasilat na ta murna Ummi ta shigo wurinta. Fasilat ta rage fara'a fuskarta ta dukar da kai. Ummi ta da ta ce mara kunya, daɗi ya kashe ki za ki koma wurin miji. Tunda yanzu an daidaita, akwai wasu kaya da na siyo miki daga Saudiyya. Kun san Saudiyya su ma suna baje kolin kayan mata iri-iri sai wanda ya gani. Zan ba ki su ki riƙa amfani da su. Sai sun ƙare za ki koma. Fasilat ta ce to, tana jin ba daɗi cikin. Ta ce bankar su za ta yi don ta samu su ƙare. Ummi ta ce ki taso mu je ki amsa. ‘Yar tsarabar da na miki ma ba ki samu kin gani ba saboda kina ta hauka. Suka fita tare, Ummi ta fito kayan cike da wata ƙaramar jaka. Da yanda ake amfani da su a jiki, wasu ko Ummi ta yi mata bayanin su. Ga su nan birjik, na sha, na matsi, na tsugunno, na ni'ima da ƙara ɗanɗano birjik, har da wasu mayun turare waɗanda dole sai za a shiga turakar mai gida ake shafa su. Ɓangare guda kayan bacci ne kala biyar in different colours masu shegen kyau, sai Arabian gown biyu, sai 'yan kunne. Daɗi ya kashe Fasila, ta rungume Ummi tana godiya. Ummi kam ta rasa godiyar ta mece, ta yi ta dariya kawai. Tun a nan Fasila ta fara ɗirkar wasu wanda they are ready to use. Bayan Fahad sun gama hutawa ya ɗan yi aiki. Ya fita ya je gidan Momi don tun da ya ɗauko Amira bai koma ba. Momi ta ce ai na zata kai da nan kuma har abada. Dan matarka ba ta gidan shi kenan sai ka daina rayuwa. Ka bi ka hana kanka sakat. Ka hana family ɗinka, to wallahi Fahad ka ji tsoron Allah ka daidaita son matanka in kana so ka tsira ran ƙiyama. Fahad kanshi a ƙasa ya ce a yi haƙuri Momi, kuskure ne. Ta ce matsalar ka ce, ta tashi ta koma wata sama. Shi ma ya tashi ya tafi gidan Umma. Umma na ganin shi ta ga da sauƙi sosai tunda har yana murmushi, cikin zolaya ta ce angon Fasilat, yau dai har murmushi ake. Su Safiya suka fara dariya, ya wuwwurga musu harara suka tashi suka nufi sama. Suna tafiya ne Lady ta ce ai fa yanzu kuma an dawo duty tunda hankali ya dawo. Safiya da ke dariya ta ce ki je ki faɗa mai mana. Daga nan ya wuce gidan su Fasila ta yi fakin ya fita, yana tsaye ya kira wayarta tana ta ringing har Ummi ta ji ta ce ashe har waya ya aiko mata. Jin ringing ɗin ta ce Fasilat taku soyayyar. Fasilat na wanka sai da ta fito ta ɗauka, ya ce matar ga ni a ƙofar gida. Tana murna shaf-shaf ta shafa turare ta saka ɗaya daga cikin rigunan da Ummi ta siyo mata. Black colour, ta sha adon golden stones, ta fara shafa powder. Fahad na tsaye Omer ya zo zai shiga gida. Fahad ya miƙa mai hannu suka gaisa. Fuskar Omer a kumbure zai wuce cikin gida Fahad ya ce friend, I'm sorry about all that happened. Kar ka riƙe ni a ranka, ka sani mutum baya wuce ƙaddarar shi. Ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara, kar wannan ya zama wani abu a tsakaninmu. Omer ya ɗago fuska ya kalle shi ya ce ya wuce, ya zama past, sai dai a tare gaba. Fahad ya ce thanks. Omer ya juya ya shiga gida. Omer na shiga Fasilat na niyyar fitowa ya mata kallon up and down ya shiga ciki. Fasilat na fitowa ta yi tsaye tana sakar mai ƙayataccen murmushi tana jin mugun daɗi. Fahad ya bi ta da kallo tun daga sama har ƙasa ya haɗiye miyau don ba ƙaramin haɗuwa ta yi ba. Ga wani sihirtaccen ƙamshi da take yi. Kusan 5 minutes ba wanda ya ce komi sannan Fahad ya tattaro nutsuwar shi ya ce let's go to the car. Ya juya ta bi shi ya buɗe mata mota ta shiga ya zagaya ya shiga. Yana kulle ƙofa ya sauke ajiyar zuciya. Motar duk ta ɗauki ƙamshinta.
Fasilat ta kalle shi ta sunkuyar da kai, ya ƙura mata ido yana kallon fuskarta. Ta yi rama amma ta yi masifar kyau. Ya dire kallon a breast ɗinta da suke tsaye, ya matsa ya riƙo hannunta ya ce, "Honey, kin yi kyau sosai." Ta yi murmushi ta ce, "Ban kai ka ba, kullum kana ta ƙara kyau." Ya yi murmushi ya ce, "Finally sun bar min ke, yaushe zan zo mu tafi?" Ta ɗan juya ido ta ce, "Ummi ta ce sai bayan 10 days." Ya zaro ido waje ya ce, "Why? Me yasa Ummi za ta ce haka? Wallahi na kai ƙarshe Fasilat. Ina buƙatar ki." Ta ce, cewa ta yi wai ba zan koma haka lami ba. Ta rufe fuska tana dariya. Fahad ya saki murmushi ya shafi kanshi ya ce, "Ba ta san cewa ke ready made ba ce? Ba kya buƙatar gyara sweetie, zumarki natural ne. A jikinki take, please ba sai an tsaya gyaran nan ba, ba na so. Ina son ki a haka." Fasila ta ce, "Meye na sauri? 10 days fa ba wuya, kuma ka ga za ka riƙa zuwa muna fira. Ka bari ta ƙara tsuma maka ni mana, yadda idan muka fara sai ka gudu." Ta ida tana dariya. Ya yi shiru yana ta kallonta da murmushi, fuskar shi yana jin kamar ya maida ta ciki. Ya ce, "Kin san yadda na missing? Wallahi kamar zaki zan koma miki." Fasila ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa hero, ranar za ta zamar maka ɗaya daga cikin ranakun da ba za ka manta ba. Dan sai na ci millions ɗin nan domin na yi matuƙar missing ɗinka. Ba na bacci fa. Insha Allahu ni ce zan yi winning." Ya ce, "Idan kuma kika kasa ni me zan samu?" Ta ce, "Hmm." Tana nazari. Ba ka taɓa hawa bayana ba, na goya ka ba sosai, to zan goya ka na kewaye garden da kai. Kai ta jin daɗinka. Ya yi murmushi ya ce, "Ba za ki iya ba." Fasilat ta ce, "To ka gwada ka gani." Fahad ya kwantar da kai jikin seat yana kallon ta ya ce, "Me za ki bani yanzu?" Ta ce, "Nothing, ka jira ranar." Fahad ya ce, Ta ce, "A'a, ba yanzun ba." Fahad ya ƙaramar dariya ya jawo ta ya kama bakinta yana tsotsa kamar lori. Sai da ya ɗan daidaita kanshi, idon shi lumshe, yana jin wani iri ya ce, "Tafiya zan yi, sai na dawo gobe." Fasilat ta kalle shi. Take wani kishi ya turnuƙe ta. Ta yamutsa fuska ta ce, "Okay, ka gaida min anty da daughter." Ta buɗe ƙofar ta fita tana jin haushi, shi kam ta kanshi yake, bai kula da yanayinta ba ma ya nufi gida. Aisha na kicin, yau so take ta haɗa mai very delicious food for dinner. Shi ya sa ta shiga kicin tun da wuri, tana cikin aiki ya shigo. Amira na wurin wasanta ita kaɗai. Ya rungume ta ta baya. Ta yi murmushi ta ce, "Welcome back." Duk da dai ta shaƙi different perfume da ba nashi ba. Ya juyo da ita hannunta dafe da kantar kicin take kallon shi, idon shi jazir. Da ta gan shi hakan ta san abin da yake buƙata. Bai ko kalli idonta ba, idon shi na kan breast ɗinta, tana sanye da half vest da mini skirt. Hannuwan shi na rawa ya zare. Ta rintse ido tana jin yadda yake abun da sauri, ita kuma yanzun ba ta buƙata. Fahad ne ya kalli Fasilat ya ce, "Haƙuri na ya fa ƙare honey, gaskiya gobe I will take you somewhere. Mu ɗan huta ko yaya ne." Ta ce, "No, ka dai ƙara haƙuri, wallahi ji nake na fi ka matsuwa, ina cikin wani hali." Ya ce, "Shi ya sa ba zan bari ki ta zama a haka ba." Suna cikin motar ya Omer ya dawo yana ta kallon motar tun ɗazu. Yana nan ta fito, ga shi kusan 2 hours har ya je ya dawo amma suna nan. Yana tunanin wata irin hira ce haka duk an bi an daɗe ko'ina kuma fin 2 hours. Ya ja tsaki ya shiga gida. Yana shiga Ummi na creating cefane, ya je ya zauna rai a ɓace ya ce, "Ummi, don Allah ku ba shi Fasilat su koma gida su je can su cinye juna ma. Amma a haka abin bai yi ba. Kullum yana zarya ƙofar gida su shiga mota su kulle ko'ina da sunan fira. Su kwashi awanni duk wanda ya wuce yana kallon su. Don Allah ku ba shi ita su yi ta tafiya." Ummi ta ce a ranta, to ai duk tsiyar dai iyakarta ga sumba. Na ce, "Ummi, ba ki san har a mota ma za a iya ba?" Ta ce, "Na mata faɗan daɗewar nan ba ta ji, ni ma na gaji. Da ta shigo zan faɗa mata ta gaya mishi ya zo gobe su wuce." Omer ya ce, "Yauwa, hakan ya fi." Kamar kar su rabu ta samu ta fito a motar jikinta a mace. Sam ba ta jin daidai. Fahad yana motar yake kallon yadda take tafiya tana haɗa hanya. Ya ji mugun tausayinta ya kama shi tunda shi ta ɗan sama mishi natsuwa. Kuma komawa gida ya yi ya murje Aishar shi. Fasilat na shiga gida Ummi ta ɗago ta kalle ta, duk hodar da jan bakin da ta shafa duk babu su.
Lips ɗinta jawur da alama ya sha tsotsa ya yi tas da shi. Ummi ta kira sunanta Fasilat. Ta yi tsaye tana sunkuyar da kai daga ki shirya kayanki ki faɗa mishi gobe ya zo ku tafi gida. Fasilat ta nemi kasalar jikinta ta rasa, tana murna ta ce na gode Ummi, Allah ya biya buƙata. Ta yi cikin ɗaki da gudu, Ummi ta ce jarababbiyar kawai. Ta ɗauki waya ta kira Fahad, muryarta har rawa take ta faɗa mishi. Daɗi ya kume shi yana ta farin ciki ya isa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.